Laraba 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, Kwamitin Noma na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin, Honorable Yakubu Almajir Bela, sun ziyarci ma'aikatar gona ta jihar Zamfara, haɗi kuma da rassan ma'aikatar domin ziyarar aiki.
House ashe akwai kwamitoci kowane fanni don a fi da kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na gabatar farko, sunana Honorable Yakubu Almajir Bela, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas, Chairman House Committee on Agriculture and Natural Resource. Kamar yadda doka ta ba mu dama domin mu je mu gabatar da aikinmu kuma mu sauke nauyin da ya rataya a kanmu. Wannan shine babban makasudin kawo mu wannan ma'aikata domin oversight akan yadda take gudanar da aikinta da kuma sa ido akan yadda ake gudanar da abubuwa da kuma program ɗin da take yi, irin yadda ta ƙaddamar da kuma yadda ya reaching al'umma.
Kammalawar jawabin shugaban kwamitin, sai sakataren ma'aikatar gona ta jihar Zamfara, Alhaji Garba Aliyu Gayari, ya soma da cewa.
Assalamu alaikum. Kamar yadda Honorable ya yi bayani a can main ministry, a duk wanda ke aiki ya kai darakta, balle shugaban wata hukuma, to balle permanent secretary, ya kamata ya san cewa shi ma yana da waɗanda an ka sa su kalli abin da ya kai. Kuma ba an yi ba ne domin a ci zarafin wani, domin aiki ta daidai na. Don in an ka ba abu haka nan sake, to ba a samun matsala. Ana samun matsala. Kuma kamar yadda na ce, ko kai awwa, akwai lokacin da za ka so ka samu wanda zai riƙa maka. To in kana kai kaɗai, ai ba ka da mai riƙa maka. To shi yasa sai a ce majalisa misali ta tarayya, majalisa ta jiha ta kwamishinoni, shi gwamna, 'yan majalisa, sannan in ka ta wannan ministry, permanent secretary, daraktoci, duk an yi wannan ne domin a yi checkmating abubuwan kuma domin abubuwan su tafi.
Ba a komai wa talaka riƙonsa kai na kashi tunda mun za.
Daga nan sai babban coordinator na Fadama 3, Alhaji Ismail Abubakar Riɓe, ya fara da jawabi kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hukumar Fadama, kamar yadda duk muka sani, daɗaɗɗar hukuma ce wadda ta daɗe tana gudanar da ayyukanta. Kuma hukuma ce wadda ke ainihin gudanar da ayyukanta alaƙa da Bankin Duniya da kuma gwamnatin tarayya. Ta yi aikace-aikace masu yawa tun ma kafin a ainihin ƙirƙiro jihar Zamfara. Hukumar Fadama tana nan, mun fara aiki tun a Sokoto har aka ƙirƙiro jihar Zamfara, muka dawo nan jihar Zamfara, hukumar Fadama ta ci gaba da aikace-aikacenta. Aikace-aikacen hukumar Fadama da farko sun faro ne gaskiya a matsayin bashi, ana ba manoma bashi domin su haɓaka ainihin aikin gona, musamman noman rani. Bayan da aka fahimci muhimmancin hukumar, kuma ainihin gwamnatoci, musamman Bankin Duniya, suka fahimci muhimmancin hukumar, sai suka mai da abin da ake bayarwa a matsayin tallafi. So an yi shiri kashi na farko, an yi kashi na biyu, an yi kashi na uku. Duk ƙarƙashin wannan hukuma an ba da ma ƙarin kuɗaɗe aka ci gaba da kashi na uku har sau biyu duka a ciki. To duk waɗannan shirarruwa, kusan kowane shiri shekara biyar biyar yake yi. To duk sun ƙare. A lokacin da shiri na ƙarshe ya ƙare 2019, ana magana a ainihin faɗaɗa shirin, sai ga annoba da ta game duniya wadda muka sani ana ce mata coronavirus. Bayan wannan, gwamnati ta ba mu umarni cewa dukkan takin allocation da aka ba kowace ƙaramar hukuma, mu ɗauke shi mu kai ƙaramar hukumar nan, mai daraja gwamna zai je can ya ƙaddamar da shi. Kuma mun ɗauki wannan taki gaba ɗaya mun je da shi kowace ƙaramar hukuma, kuma mai daraja gwamna ya je ya ƙaddamar da wannan. Bayan shi, bayan wannan allocation, akwai abin da muke ce ma stakeholders, wato masu ruwa da tsaki cikin al'amarin shirin namu, wanda su ainihin nasu.
Waɗanda da halin girma.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take
Daga nan sai aka rufe zaman da addu'a kamar yadda aka soma da ita. Da haka ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Bello H. Sani, Bahsan TV.